Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai yada zango a Dubai daga taron G20 da ya halarta a India domin ganawa da jagororin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. A cikin wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar ta wallafa a shafinta na Twitter, ta ce ganawar ci gaba ne da tattaunawar jakadar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan da ya yi da Shugaba Tinubu a fadarsa da ke Abuja domin magance wasu matsaloli na tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Sanarwar ta ƙara da cewa Shugaba Tinubu zai yi ƙoƙarin magance tsamin dangantakar. Shugaban na Najeriya ya halarci taron ƙungiyar G20 ta ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na duniya a bisa gayyatar Firaministan India wanda ya jagoranci taron. Shugaban zai kuma komo gida Najeriya da zarar ya kammala ganawa da jagororin na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, kamar yadda sanarwar ta bayyana. To a nan ma shugaban Amurka Joe Biden ya yaba takwaransa na Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan ƙarfin shugabanci a matsayinsa na shugaban ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ta ECOWAS. Mr. Biden ya jinjina wa Tinubu a ƙoƙarinsa na martaba tare da kare demokradiyya, wato na martaba tare da kare demokradiyya a Jamhuriyar Nijar da yankin Afirka ta Yamma. Ofishin jakadancin Amurka da ke Najeriya ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa shugaban na Amurka ya gana da Tinubu a gefen taron ƙungiyar G20 ta ƙasashe masu ƙarfin masana'antu wanda ya gudana a birnin Delhi na India. An yi ganawar ne domin jaddada goyon bayan Amurka ga Najeriya, kamar yadda ofishin jakadancin na Amurka ya bayyana. Shugaba Biden ya jinjina wa gwamnatin Tinubu a bisa matakan da ta ɗauka na gudanar da sauye-sauyen tattalin arziki. Sa'annan ya gode wa Shugaba Tinubu a bisa jajircewar da ya nuna a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ECOWAS wajen karewa tare da tsare dimokuraɗiyya a Nijar da ma yankin yammacin Afirka, kamar yadda fadar gwamnatin Amurka ta White House ta bayyana. Sanarwar ta ƙara da cewa gayyatar da aka yi wa Najeriya zuwa taron G20 alama ce ta irin martabar da ƙasar ke da ita a idanun duniya a matsayinta na giwar dimokuraɗiyya da tattalin arziki a duniya. Nan kuma Najeriya na buƙatar naira tiriliyan 21 domin cike giɓin da take da shi a ɓangaren gidaje duk da ƙoƙarin matakan gwamnatin nan guda uku. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima shine ya bayyana hakan a Sokoto a lokacin ƙaddamar da bikin ginin rukunin gidaje guda 500 da gwamnatin jihar ta ɓullo da shi. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ambato Kashim Shettima na yaba Gwamna Ahmad Aliyu na Sokoto saboda ƙoƙarinsa wajen magance buƙatun gidaje a tsakanin al'ummar jihar. Yana nuna da cewa giɓin gidajen da ake da shi a Najeriya wani babban ƙalubale ne. Najeriya na da giɓin gidaje miliyan 28 kuma za mu buƙaci naira tiriliyan 21 domin cimma buƙatun gidajen da muke da su. Wannan mataki da gwamnan ya faro babban abin yabawa ne kuma ya cancanci yin koyi daga sauran gwamnatocin jihohi. Tun da fari gwamnan ya bayyana cewa gwamnatin jihar Sokoto na gina rukunin gidaje ne saboda ma'aikata, kuma za a sayar musu da su ne da zarar an kammala aikin akan tsarin ɗan haya ya mallaka. Gwamnatin tarayya ta bayyana aniyar yin garan bawul ga tsarin kiwon lafiyar ƙasar nan ta yadda cibiyoyin kiwon lafiya a matakan farko za su dawo aiki yadda ya dace. Ministan Lafiya Farfesa Ali Pate, wanda ya bayyana hakan a yayin wata keɓaɓɓiyar hirar da tashar talabijin ta Channels, ya koka akan yadda asibitocin koyarwa suka zamo cibiyoyin kiwon lafiya na gama gari. Farfesa Ali Pate ya ba da tabbacin cewar gwamnatin Tinubu za ta gudanar da sauye-sauyen da za su zaburar da jihohi da ƙananan hukumomi su inganta tsarin kiwon lafiyar da ke ƙarƙashin kulawarsu.
To, na farko shine cewa gwamnatin tarayya tana da ƙuduri na bunƙasa harkar lafiya, domin lafiya ya shafi kowa da kowa daga cikinmu. Ya shafi mata, ya shafi maza, ya shafi yara, ya shafi tsofaffi, ya shafi mai akwai, ya shafi wanda ba shi da abun hannun shi. Akwai muhimmanci don gwamnati ta yi tasiri a rayuwar al'umma a gyara harka na lafiya, shine ƙudurinmu. Shugaban ƙasa da mu wanda muke ministoci da ni minista na lafiya mun ɗauki hanya na dawo da martaba na harkar lafiya tare da aiki da ma'aikata na lafiya duka na ƙasar nan. Amma gwamnatin tarayya ita ɓangare abin da za ta iya, dole sai gwamnonin jihohi Shugabannin ƙananan hukumomi sun haɗa kai sun yi iyakacin ƙoƙarinsu. A yawanci jihohinmu gwamnati tana yin abin da ya kamata ta yi, amma gwamnatocin jihohi ba kowane jiha ba ne suke ba da ƙarfinsu a kan harkar lafiya, musamman harka na mataki na farko na primary health care. To kiranmu na farko domin su haɗa ƙarfi da mu, su sa dukiyan al'umma ya ma al'umma aiki a ma'aikatan lafiya na mataki na farko, ya zamanto cewa akwai asibitin a kowane lungu, inda babu shi a gyara ko kuma a ƙara a gina, a samu kayan aiki da kuma ma'aikatan aiki. Su ma ma'aikatan lafiya akwai buƙatar su duba aikinsu, aiki na taimakon al'umma, ba aiki ba ne na kasuwanci, a'a, su duba cewa wannan bauta ake wa al'umma, su zamanto cewa sun ba da ƙaimi akan taimakawa al'umma tare da shugabannin ƙananan hukumomi, yanda jama'a za su samu har damuwoyinsu na lafiya, ko rigakafi ne daga ƙyanda ko tarin ƙwato-ƙwato ko cuta irin su malaria ne ko kuma cuta ne na hawan jini da ciwon shuga wa manya, ya zamanto cewa akwai sauƙi al'umma a mataki na farko.
Gwamnatin jihar Katsina ta ɗora harsashin ginin makarantun sakandare 150 da shirin Agile ke ɗaukar nauyinsu a jihar. A cewar kodinetin shirin Agile na Katsina, Dr. Mustapha Shehu, za a fara ne da gina makarantun ƙaramar sakandare 90 sai kuma guda 60 na babbar sakandare. Wakilinmu na jihar Katsina Abdulrahman Umar ya ruwaito cewar ana sa ran kammala gine-ginen ne a cikin watanni 15.
Rahotanni dai sun nuna cewa kusan rabin yaran da ke gama makarantar firamare aji shida ko kuma ƙaramar sakandare ba sa samun damar wucewa makarantu na gaba saboda rashin makarantu a kusa da su. Ɗaliban kan yi tafiya mai tsawon kimanin kilomita 15 kafin su isa makaranta. Jihar Katsina ta shiga sahun jihohin Najeriya da ke amfana da shirin Agile da ke ƙoƙarin tabbatar da cewa yara musamman mata sun ci gaba da zuwa makaranta tare da ƙarfafa masu gwiwa su kammala karatu cikin sauƙi.
Asalin abin da ya kawo waɗannan gine-gine shine an gano cewa kusan rabin yaran da ke gama makarantar firamare aji shidda ko ƙaramar sakandare ba sa wucewa makaranta ta gaba saboda babu makarantu kusa da su. Za a gina makaranta 150 a jihar Katsina, guda 90 ƙaramar sakandare, guda 60 kuma babbar sakandare. Dalilin shine za a gina su a wasu wurare waɗanda suke tsaka-tsakiya, waɗanda za su sa yaran da ke gama aji shidda ko ƙaramar sakandare kuma suna yin tafiya fiye da kilomita 5 kamin su je wata makaranta yanzu za su samu sauƙi. Kamar wannan makarantar za ta zama santa ce aƙalla a garuruwa ko ƙauyuka 20 na Caranci waɗanda suna da firamare, yaran su na gama aji shidda amma suna tafiya wasu har kilomita 15 kamin su iske makarantar da za su je. To an gina ta a wannan wuri ne domin ta zama kusan santa. Babu cikin waɗannan ƙauyukan 20 babu wanda zai yaro zai wuce kilomita 3, 4 atata zuwa 5 ya zo nan wurin domin ya je makaranta.
Jim kaɗan bayan ya ɗaura harsashin ginin makarantun a garin Koɗa Dambuna da ke ƙaramar hukumar Charanchi, Gwamna Dikko Radda ya yi fatan cewa makarantun za su zama wani tsani da yara za su samu ilimi wanda zai taimaka wa ƙananan hukumomin da za su amfana da kuma jihar Katsina baki ɗaya.
Muna godiya ga Allah, kuma muna fatan makarantun su zama wani tsari da yaranmu za su samu ilimi wanda zai taimaka ma ƙaramar hukuma da jihar da ƙasar mu Najeriya.
Amin.
Muna fatan Ubangiji Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Honorable Lawal Kuraye shine ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Charanchi a majalisar dokokin jihar Katsina. Ya bayyana godiya da yankin sai ya amfana da shirin.
Mun gode wa Allah mutanen ƙaramar hukumar Charanchi, gashi yau an zo an laying foundation na gina wannan makarantar. A cikin ƙaramar hukumar Charanchi akalla za a gina guda uku ko huɗu. Kuma bayan wannan gina ɗin an ba da tallafi na miliyan 100 a kan community domin gyara kingin makarantu na da ba da kujeri da sauran wasu abubuwa wanda za su taimaka wa kawo ilimi ya zo ƙasa, ya zo mutane ya yi ricin kowace kona. Kamar da kuka sani cewa an gina zaɓi wannan wuri a gina shi saboda garuruwan da ke zagaye da wannan wurin bai wuce kilomita 5 ba za su tako ƙasa zo su yi wannan karatu.
Shirin na Agile ya kuma ba da tallafin cakin kuɗi naira biliyan 1.5, inda aka rarraba naira miliyan 100-100 ga wasu makarantun sakandare 15 na jihar domin gudanar da gyare-gyare da samar da kujeru da sauran kayan koyo da koyarwa.
Daga jihar Katsina, Abdulrahman Umar, labaran Channels.
To har yanzu dai muna jihar ta Katsina, inda kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen 'yan majalisar tarayya a jihar Katsina ta soke zaɓen Dalha Ismaila Kusada a matsayin ɗan majalisar wakilai. A hukuncin da ta yanke a ranar Alhamis, kotun mai alkalai uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a O. Ogunfowora ta ce Abubakar Yahaya Kusada na jam'iyyar APC ne ya lashe zaɓen na watan Fabrairu. Hakanan alkalan sun ayyana Abubakar a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓin Kankiya, Ingawa da Kusada. Haka zalika, kotun ta umarci Dalha da hukumar zaɓe ta INEC waɗanda ake ƙara da su biya Abubakar kuɗi naira 200,000. Dama Abubakar ne ke riƙe da kujerun kafin INEC ta sanar da kayan da ya sha jim kaɗan bayan kammala zaɓen, kuma tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Katsina ne. Sai dai har yanzu Dalha Kusada na da damar ƙalubalantar hukuncin a kotun ɗaukaka ƙara. To a nan ma kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a jihar Kano ta soke nasarar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kura da Madobi da Garin Malam, Yusuf Umar Datti na jam'iyyar NNPP ya samu. Alƙalan kotun guda uku da ke ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ngozi Flora Azinge ta ce Yusuf Datti bai cancanci tsayawa takara ba saboda bai ajiye aikinsa na jami'ar Bayero ba kwanaki 30 gabanin zaɓe. Akan haka ne kotun ta ce ta soke nasarar da Dattin ya samu tare da wofantar da shaidar lashe zaɓe da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta damƙa masa, inda ta ayyana Musa Ilyasu Kwankwaso na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya yi nasara. Mai shari'a A. Azinge ta umarci INEC da ta baiwa Musa Ilyasu Kwankwaso shaidar lashe zaɓe, la'akari da cewa shi ne ya zo na biyu a yayin zaɓen da aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar da muke ciki. Haka zalika, kotun ta kuma tabbatar da nasarar da Injiniya Sani Bala Tsanyawa na jam'iyyar APC a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Kunci da Tsanyawa a tarayya. Kotun ta yi watsi da zargin saɓawa dokar zaɓe ta shekarar 2022 a ƙarar da Abdullahi Safiyanu Muhammad na jam'iyyar NNPP ya shigar yana ƙalubalantar nasarar Injiniya Tsanyawa. Mai shari'a Azinge ta ce ɗan takarar jam'iyyar ta NNPP ya gaza gamsar da kotu da ƙwararan hujjojin da ke nuni da cewa an sami gibi wajen yi wa dokar zaɓe zagon ƙasa a da rumfar zaɓe ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ya yi zargi. Jaridar Aminiya ta ruwaito yadda a bayan nan kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a jihar Kano ta soke nasarar da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni Muktar Yarima na jam'iyyar NNPP ɗin ya samu. To a nan ma kotun sauraron ƙararrakin zaɓe na majalisar tarayya a jihar Benue ta ayyana Gabriel Suswam na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓen sanata a mazaɓar Benue ta Arewa. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa kotun ta yanke hukuncin ne bayan zama na tsawon awanni 3, inda ta ƙwace nasarar da Emmanuel Udende na jam'iyyar APC ya samu a zaɓen na watan Fabrairu. Mr. Suswam, wanda tsohon gwamnan jihar ta Benue ne, ya garzaya kotu yana korafin cewa Udende bai ci ƙuri'u mafiya yawa da aka kada a zaɓen ba. Tawagar alkalai uku ƙarƙashin jagorancin Odi Zik Okoha ta amince da korafin na Suswam da PDP bayan sauraron shaidu da kuma kariya daga APC. Wasu ɓata gari sun daka wawa akan wasu motoci uku da ke ɗauke da shinkafar da za a raba tallafi a wasu yankuna na jihar Kwara. Bayanai sun yi nuni da cewa lamarin ya faru ne a yankunan Oje Oba da Idi Epe Isale Oja da ke ƙananan hukumomin Ilorin ta Gabas da Ilorin ta Yamma. An kwashe kayan ne wajen da misalin ƙarfe 6:30 na yammacin ranar Juma'a a dab da ofishin 'yan sanda na Zone C. Mutanen dai sun yi wa motocin ƙirar Toyota Ɗana kwanton ɓauna ne, sa'ilin da suke ɗauke da ƙananan buhuhunan shinkafa masu nauyin kilogiram goma-goma a ƙoƙarinsu na wucewa domin zuwa wasu yankunan jihar. Bidiyon wawason dai ya karaɗe shafukan sada zumunta na zamani a faɗin jihar. Shaidun gani da ido sun ce sai da ɓata garin suka yi wa motocin ƙarƙaf kafin su ranta a nakare. A cikin bidiyon an ga ɓata garin suna jefa wa jama'a buhuhuna a yayin da su ma suka ɗebi kasansu ba tare da wani ya taka musu birki ba. Mazauna yankin sun ce daga bisani 'yan sanda sun ziyarci wurin da lamarin ya faru, inda suka yi tambayoyi, ko da yake ba su kama kowa ba.
To daga Kwara sai jihar Niger, inda akalla mutane 24 galibinsu manoma ne suka mutu a yayin da wasu da dama suka ɓace a sa'ilin da wani kwale-kwale ɗauke da fasinjoji ya kife a garin Gbajebo a ƙaramar hukumar Mokwa ta jihar Niger da ke arewa maso tsakiyar Najeriya. Lamarin da ya faru ne da sanyin safiyar ranar Lahadi. Rahotanni na cewa fasinjojin kwale-kwalen sun fito ne daga garuruwan Gbajigbo da Ekpa da Yankiyade. Jaridar Daily Trust a Najeriya ta ambato shugaban ƙaramar hukumar ta Mokwa, Jibrin Abdullahi Muregi, na cewa an kuɓutar da ko kuma an lalubo gawawwaki 21. Jami'an hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar sun tabbatar da faruwar lamarin, inda suka ce suna tattara alkalima domin sanin hakikanin adadin da lamarin mutanen da lamarin ya ritsa da su. Hatsarin na zuwa ne kwanaki biyu bayan da wani kwale-kwalen ya kife ɗauke da fasinjoji, ciki har da mata da ƙananan yara, a Yola, a birnin Yola na jihar Adamawa, lamarin da ya haddasa asarar rayuka. Nan kuma shirin ne namu zai taka birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To sai dai kan sanar za ku ji cewa shinkafa ta yi tsadar da ba a taɓa ganin irin ta ba a cikin shekaru 15 da suka wuce a ƙasar Indiya. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda ƙungiyar abinci da noma ta duniya FAO ta ce farashin shinkafa a duniya ya kai matsayin da bai taɓa kaiwa ba a cikin shekaru 15 a watan Agustan da ya gabata. Hauhawar farashin ta faru ne bayan da India, wacce tafi kowa fitar da shinkafa a duniya, ta haramta sayar da shinkafar zuwa wasu ƙasashe. A yayin da farashin kayan abinci ya sauka a watan Agusta, farashin shinkafa ya ƙaru da kaso 9.8 cikin ɗari idan aka kwatanta shi da yadda yake a watan Yuli. FAO ta ce hakan baya rasa nasaba da haramta fitar da shinkafar da India ta yi. Shinkafa ce babban abincin da aka fi ci a faɗin duniya, kuma farashinta ya tashi tun bayan ɓullar annobar corona da ɓarkewar yaƙin Ukraine. A watan Yuli ne dai India ta sanar da haramta fitar da shinkafar da ba basmati ba, wacce ta kai kusan kaso 1 cikin huɗu na adadin shinkafar da ƙasar ke fitarwa. Ma'aikatar abinci ta ƙasar ta ce an ɗauki matakin ne domin magance ƙarancin shinkafar da saukar da farashinta a cikin gida ko a cikin ƙasar. A nan kuma wata kotu a Turkiyya ta kama wani matashi da laifin zambatar masu zuba jari a kamfaninsa na kuɗin intanet da aka fi sani da cryptocurrency. Kotun ta yankewa Faruk Fatih Özer tare da wasu mutum biyu hukuncin ɗaurin shekaru sama da 11 a gidan kaso. Tun da fari masu shigar da ƙara sun nemi da a yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru fiye da 40, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya ruwaito. Faruk mai shekaru 29 ya gudu zuwa ƙasar Albania a shekarar 2021 da kadarorin masu zuba jarin bayan dandalin canjin kuɗaɗe da ya kafa na Thodex ya daina aiki bagatatan. An mayar da shi zuwa Turkiyya a watan Yuni, kuma aka kama shi da laifin halasta kuɗaɗen haram da zamba da kuma aikata shiryayyun laifuffuka. Özer ya faɗa wa kotun cewa ba zai aikata irin wannan yarinta ba da a ce yana da niyyar cutar mutane tun da fari, a cewar kafar yada labarai ta Turkiyya. Haka zalika kotun ta kama 'yar uwarsa Serap da ɗan uwansa Guven da aikata makamancin wannan laifi. Daga fannin labaran ƙetare kuma, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sake tabbatar da cewa gwamnatin mulkin sojin da ta tsige shugaban Nijar Bazoum Mohamed Daga kan karagar mulki ba ta da hurumin ba da umarnin janyewar sojojin Faransa daga yankin Sahel na Nijar. Macron na mayar da martani ne ga sanarwar da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta yi a ranar 9 ga watan Satumba, inda suka zargi Faransa da yin amfani da dabaru na yaudara tare da haddasa tsaiko wajen janye sojojinta su 1,500, kamar yadda wani shafin yaɗa labarai mai zaman kansa Actu Niger ya ruwaito. Muna cikin Nijar ne domin yaƙar ta'addanci bisa buƙatar ƙasar da hukumominta da aka zaɓa, waɗanda suka haɗa da Shugaba Bazoum da gwamnatinsa da majalisar dokokin ƙasar, a cewar Macron a yayin taron G20 da ya gudana a India. Ya kuma jaddada cewa matakin da Faransa ta ɗauka ya taka muhimmiyar rawa wajen rage hare-haren ta'addanci a Nijar, duk kuwa da hasarar rayukan sojojin Faransa. Macron ya kuma bayyana cewa Faransa na haɗa kai da shugabannin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka domin ganin an sako Bazoum da kuma maido da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a Nijar. Sabanin haka, shugaban mulkin sojan ƙasar Brigadier General Abdurrahman Tchiani ya zargi Faransa da goyon bayan shirin ƙungiyar ECOWAS na shiga tsakani a Nijar tare da mayar da Bazoum a kan mukaminsa. To nan kuma shugaban ƙasar Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ya bayyana cewa zai gayyaci takwarorinsa na Rasha da China Vladimir Putin da Xi Jinping zuwa taron G20 na gaba wanda zai gudana a Brazil a shekarar 2024. Bayan kammala taron G20 da aka yi a birnin Delhi, India, Firaministan ƙasar Narendra Modi ya miƙa ragamar jagorancin G20 ɗin ga da Silva. Taron na gaba na taron zai gudana ne daga ranar 18 zuwa 19 ga watan Nuwamba shekarar 2024 a birnin Rio de Janeiro na Brazil. A cewarsa, zan gayyaci Xi Jinping da Vladimir Putin da fatan za su zo Brazil su halarci taron, a cewar kamfanin dillancin labarai na ANI na India a wani taron manema labarai. Da Silva ya kara da cewa ban san dalilin da suka sa shugabannin Rasha da China ba su halarci taron da aka yi a New Delhi ba. Ya kuma bayyana fatan cewa zuwa lokacin buɗe taron kolin na shekarar 2024 a Brazil, za a kawo ƙarshen rikicin Ukraine kuma komai zai dawo daidai. Shugaban ya bayyana batutuwan da za a tattauna a yayin taron G20 a Brazil, inda ya kara cewa wani babban nauyi ne akan ƙungiyarsu da ya rataya a wuyan ƙasarsa. Daga fagen wasanni kuma, Luis Rubiales ya yi murabus daga kan mukaminsa na shugabancin hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Sipaniya bayan da ya sha suka saboda sumbatar 'yan wasan ƙasar Jenni Hermoso lokacin wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya ta mata. Hermoso mai shekaru 33 ta ce sumbatar da ya yi mata bayan doke takwarorinsu na Ingila ba da yardarta ba ne, kuma ta shigar da ƙara a ranar Talata da ta gabata. Rubiales ya shaida a cikin wata sanarwa cewa ya miƙa takardar murabus ga muƙaddashin shugaban gwamnatin tarayya Pedro Rocha, inda ya ce ba zai iya ci gaba da aikinsa ba. Ya kuma yi murabus daga kan mukaminsa na da mataimakin shugaban kwamitin zartaswa na UEFA. Lamarin da ya haifar da cece-kuce cikin harkokin ƙwallon kafa na Spaniya a makonnin baya-bayan nan, kuma ya shafi gasar cin kofin duniya da ƙasar ta lashe, lamarin da har ya kai ga gurfanar da Rubiales a gaban kotu. Rubiales dai ya yi iƙirarin cewa da yardar Hermoso ya sumbace ta, kuma ita ma ta yi masa. Ta nan kuma kociyar Liverpool Jurgen Klopp na son sayan dan wasan bayan West Ham ɗan ƙasar Morocco Nayef Aguerd a bazara mai zuwa, ko da yake zai iya fuskantar ƙalubale daga Manchester City, wacce ita ma ke son dan wasan mai shekaru 27, inji jaridar nan ta Sun. Tsohon kociyan Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ya yi watsi da tayin zama mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta matan Norway, inji jaridar Mirror. Real Madrid za ta yi ƙoƙarin sayen ɗan ƙwallon Bayern Munich mai shekaru 22 Alphonso Davies a kakar baɗi, inji jaridar nan ta Marca. Chelsea da Barcelona da kuma Bayern Munich duk sun yi ƙoƙarin ɗaukar Marco Verratti mai shekaru 30 daga Paris Saint-Germain a kakar bana, inji jaridar Football Transfers. Sai dai ɗan wasan tsakiyar ƙasar Italiya a yanzu ya mayar da hankali ne wajen tafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Qatar Al Arabi daga PSG a kan Euro miliyan 45, inji Fabrizio Romano. Kociyan Manchester United Erik ten Hag zai tattauna da Jadon Sancho a Litinin ɗin nan a karon farko Tunda manajan ya zargi ɗan wasan gefe na Ingila da cewa baya ƙoƙarin da ya cancanci samu a wuri a jerin, wato da ya cancanci samun guri a jerin 'yan wasan ƙungiyar na farko, in ji jaridar Telegraph, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkan wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairin sa, amin.